Wa'annan dakaran suka yi galgala sa tamkar sun riƙe tsimma a hannunsu. Wani madakare ne guda ɗaya ya damƙo sumar kansa yana mai ɗago sa daga kwancen da yake zuwa zaune a haka. Da ƙarfi biyu ya mutse idanuwansa yana mai sakin wata irin ƙarar azaba. Sai dai kuma tun kafin ya gama dawowa daidai ya sake jin wacce ta fita farkon raɗaɗi a cikin ƙwaƙwalwarsa, saboda yadda wannan badakaren ya ƙara fincikar gashin kan nasa yana mai gwada sa da jikin shirgegiyar bishiyar da take manne a gefen ruwan nan. Lokaci ɗaya kuwa komai nasa ya tsaya cak, gaba ɗaya ya zamto tamkar gawa, domin ko hatta da numfashinsa ma ɗaukewa ya, yayin da idanuwansa kuma suka kakkafe suna masu kallon sama. Ƙasar Hausa, jihar Kagul, cikin masarautar Fulɗi. Tunda suka tafi, Yarima Asad bai ce komai ba, sai Alamin da Habu ne kawai suke ta zuba labarai yadda kasan sun daɗe da sanin juna. A haka suka karasa cikin ɗakin Habu da ya gaji da haɗuwa da wasu haɗaɗɗun kayan furnitures tare da decoration ɗin kayan ado irin na Fulani da aka ƙawata bangwayen ɗakin da su. "Bismillah, mu shiga daga ciki ko?" Cewar Habu yana mai nuna masu ƙofar bedroom ɗinsa. Ba tare da sun ce komai ba suka rufa masa baya zuwa ciki. Sosai aka ƙawata bedroom ɗin, yayi matuƙar kyau, babu abin da yake tashi a cikinsa sai da daɗin ƙamshin turaren da aka sanya a ciki. Kan doguwar kujerar da suka gani kafe a jikin bango suka zauna, yayin da shi kuma Habu ya wuce zuwa cikin bathroom ɗin domin ya haɗa wa Yarima Asad ruwan wanka. Limshe ido Yarima Asad yana mai ɗan sakin wani ɗan gajeren murmushi. Har yanzu babu abin da yake gani face kyakkyawar fuskarta a cikin idanuwansa. Sosai yake son ta ɓace masa daga zuciya, amma abin ya ci tura. Zai iya cewa tun da yake a rayuwarsa wannan ne karo na farko da ya taɓa ganin mace har ta bar wurinsa tana cikin ransa ba tare da ya manta da babinta ba. To menene ya kawo hakan? Me yasa sai akan ta kawai zan ji haka? Ya watso wa kansa tambaya a cikin ransa, yana mai ɗan tura lower lips ɗinsa a cikin bakinsa. Saboda ita kaɗai ce mace da ta taɓa yi maka laifi, ta tafi ba tare da ta taɓa baka haƙuri ba. Sannan kuma ita kaɗai ce bagidajiya a cikin matan da kake haɗuwa da su. Kana kuma ko kallon mahaukaciyar sutura da take sanye a jikinta da kai, ai za ta saka ka ka kasa mantawa da ita. Zuciyarsa ta ba su amsar tambayarsa, amma sai kuma ya girgiza kai yana mai faɗin, "Ina, to amma ai ita kuma kayan sun mata kyau duk da kasancewarsu na mahaukatan kuwa. Lafiya dai Asad, wace ce hakan? Kuma menene yayi mata kyau?" Muryar Al'amin ta daki dodon kunnensa yana mai watso masa tambayoyi. Hakan ne yasa sa fahimtar cewa zancen zucin da yake yi ya fito fili ba tare da ya sani ba. A hankali ya dan buɗe idanuwansa da suke a lumshe, tukunna ya dan juyo da fuskarsa barin da Al'amin yake, yana mai zuba masa limsassun idanuwansa da gaba ɗaya suka canza launi akan fuskarsa, ba tare da ya iya ce masa komai ba, domin kuwa bai san abin da zai ce masa ba. "Ya dai aboki, shin me ke faruwa ne wai?" Alamin ya faɗa yana mai sake fuskantar sa tare da kuma da gaskata abin da yake tunani a cikin ransa tun ɗazu. "Babu." Yarima Asad ya faɗa a taƙaice yana mai janye idanuwansa daga cikin na Al'amin. A kuma lokacin suka ji muryar Habu yana cewa, "To aboki, bismillah, komai yayi ready, wankan kawai ya rage maka." Ya faɗa yana mai ƙarasowa bakin kujerar da suke zaune a kai. "Thank you." Yarima Asad ya faɗa a taƙaice yana mai tunanin yadda za a yi ya iya wanka a wani wurin da ba nasa ba, domin kuwa shi dai yana da matuƙar ƙyanƙyami. Kana kuma ko abubuwan da suka zamto mallakinsa muddin ya amfani da su sau ɗaya to ya gama baya maimaici, gashi kuma ba shi da tabbacin zai samu komai sabo a nan ciki. Hakan ya sa ya ji tamkar kawai ya ce wa Habu ya fasa yin wanka, idan ya je gida ya yi. Sai dai kuma da ya sake kallon jikinsa ya ga yadda gaba ɗaya yake a ɓace, ga ɗan ƙarnin da yake ta taso masa yana dukan hancinsa, sai ya ga ai gwanda ya yi wankan ko ma a ina ne da ya tafiya a haka. Kuma yana tsammanin kila ya samu wurin da tsafta ma, tunda ko a cikin ɗakin ma babu wani abun wanda ya danganci ƙazanta da suka gani a cikinsa. Asali ma ko nashi na gidan ba zai nuna masa tsafta ba a yadda suka gansa, sai dai kawai ya fi shi da kayan ado. "Tabbas yarinyar nan kin cuce ni, kai anya ma ba mahaukaciya bace ba kuwa? Hakika mahaukaciya ce yarinyar nan, domin kuwa babu wata mai hankalin da za ta aikata abin da ta aikata kuma ta juya ta ƙara gaba ba tare da ta ba wanda ta yi wa hakan haƙuri ba, asali ma sai kallon banza. Lallai kuwa mahaukaciya ce babba ma a cikin mahaukatan yarinyar nan. Allah ne ya rufa min asiri ma da bata shaƙo min wuya ba." Ya faɗa haka a fili cikin muryarsa da har dai ba kana kusa da shi ba yayi maganar baka isa ka ji me ma ya ce ba. Yana mai tura kansa zuwa cikin bathroom ɗin. Tsaye a jikin ƙofar bathroom ɗin yana mai lumshe idanuwansa saboda wani irin daddaɗan ƙamshin da ya bugi hancinsa. Kana daga bisani ya wara su yana mai bin ko ina na cikinsa da kallo. Komai neat yake, babu wani alamun datti a cikinsa. Kana akwai komai na buƙata a nan ɗin ma, domin kuwa hatta da mirror akwai samanni a jikin bango. Akan wata sabuwar bakar bathroom birgil ya dire ƙwayoyin idanuwansa. Kana a gefenta kuma sabon boxer da singlet ne ajiye su ma. Hakan ne yasa ya dan girgiza kai yana mai sauke wani dan gajeren numfashi. Kana ya fara zame kayan jikinsa tun daga ganan bakin ƙofar yana mai dosar gaban shower ɗin da ya hango.
Tsaye yayi a tsakiyar ruwan bayan ya kunna sa, yana mai lumshe idanuwansa. Lokaci ɗaya ya fara sauke wasu irin tagwayen ajiyar zuciya, yana mai jin tsigar jikinsa na wani irin mimmiƙewa saboda yadda idanuwansa suka sake hasko masa kyakkyawar budurwar da ya yi arba da ita tsaye a gabansa. Take a gurin kuwa ya ji gaba ɗaya yanayinsa na sauyawa, ga zuciyarsa da take ta ba da wani irin ɗip ɗip ɗip. Da sauri ya buɗe idanuwansa saboda sautin ƙarar notukan ɗin nokin ɗin da ya daki kunnuwansa da har ya sanadin tsinkewar tunanin nasa. Kasancewar zuwa yanzu ya ɗauki kusan minti 30 da shiga, amma gaba ɗaya shi kansa ba zai ci ga abin da ya yi ba. A hankali ya juyar da kansa yana mai kai idanuwansa kan ƙofar nan, ya san ba kowa ba ne zai aikata masa hakan sai Al'amin. Hakan ne ya sa sa janye idanuwansa daga kan ƙofar yana mai ɗan sakin tsaki. Kana ya janyo sabon sponge and soap ɗin da Habu ya ajiye masa, yana mai haɗa kumfa ya fara saɓe jikinsa da shi cikin sauri, domin kuwa sai yanzu ya tuna da ba su kaɗai ba ne suka zo wurin, har da babban yaya, kuma at any time zai iya kiran su su fito su tafi. Sai dai kuma har kawo yanzu tunanin Gimbiya Hadiyar ya ki bacewa daga cikin ransa. Shin anya ma kuwa mutum ce wannan yarinyar? Haba, tsabar jaraba kawai ki zo ki tsaya mutum a cikin rai daga kallo ɗaya. Ya faɗa haka a lokacin da yake ɗaura batir da take sakale a jikinsa bayan ya sanya sabon boxer ɗin da ya gani a ajiye. Sannan ya juyo yana mai kamo hanyar waje, yana yi yana sakin tsaki. Wai kai me yasa akwai ina ma sai ka nuna halinka ne banza kawai? A ce ɗan watsa ruwan da zaka yi ka fito kawai shine har sai ka ɗauki almost one hour baka gama ba. Alamin ya faɗa yana mai buga masa harara. Shi kuwa Habu kwashewa da dariya yana mai faɗin, gashi kuma shi ba kalar ka ba, ballantana a ce ko so yake ya dawo ɗan ja. Kut, wato har da kai kai mako? Alamin ya faɗa yana mai bugawa Habu harara. A'a fa, ni ban ce komai ba, cewar Habu yana mai tashi yayi gaba wardrobe ɗinsa. Shi kuwa Yarima Asad inda suke bai ɗago ya kalla ba, ballantana har ya tanka musu. Sai wucewarsa da yayi gaban dressing mirror yana mai fara kallon mayukan da suke ajiye a kansa, kafin daga bisani kuma ya buɗe wani mai mai kama da basilin yana mai fara shafa sa a jikinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama shiryawa tsaf, tukunna ya jiyo ɓarin da su Al'amin suke. Yauwa, ga kayan nan, sai ka matso ka sa idan ka gama. Habu ya faɗa yana mai dire kayan da ya zaro a cikin wardrobe ɗin tasa a gefen gadonsa. Tukun ya koma kusa da Al'amin yana mai zama shi ma. Yayin da Yarima Asad kuma ya fara ɗaga kafafuwansa yana mai nufar wurin da kayan suke, idanuwansa ƙur a kansu.
Yayin da Yarima Asad kuma ya fara ɗaga ƙafafuwansa yana mai nufar wurin da kayan suke, idanuwansa ƙur a kansu. Limshe idanuwansa a daidai lokacin da ya ƙaraso gaban kayan saboda ganin su da yayi sak irin suturar da yake sanyawa, ga su kuma sababbi bidigir su ma, alamun ba ma a taɓa sa su ba. Kafin daga bisani kuma ya buɗe su yana mai sa hannu ya ware kayan. Blue jeans ne tare da shirt mai haske masu matuƙar kyau. Hakan ya sa cikin kwanciyar hankali ya ƙarasa ware kayan yana mai fara sanya su a jikinsa. Sosai suka yi matuƙar yin kyau a jikinsa, kana suka yi masa cif cif yanda ka san an gwada sa. Kasancewar babu ta inda zai fi Habu daga tsayi har ƙiba. Yauwa, ku tashi mu tafi ko? Yarima Asad ya faɗa yana mai ɗaukar wayarsa tare da wallet ɗinsa ya zira a cikin aljihunsa. Kamar ya ku tashi ku tafi kuma tun yanzu bayan kun san ko madara ba ku sha ba? Habu ya faɗa yana mai wurgawa Asad hararar wasa, yayin da shi kuma Yarima Asad ya yi murmushi daga tsayen da yake, domin kuwa a ɗan zaman da suka yi da Habu sosai ya fahimci ba ƙaramin kirki gare sa ba. Hakan yasa ya ji ya yi matuƙar burge sa. Kana ya sake buɗe baki yana mai faɗin, to amma dai ai ka san jiran ma ake a waje, kuma ma bayan haka ni fa a ƙoshe nake wallahi. Ya karasa magana yana mai ɗan yamutsa fuska. Shi kuwa Habu sake taɓe fuska yana mai cewa, amma dai kun riga da kun san har na aika a kawo muku wata ko, sannan ma kuma ta ya za a ce ku shigo har cikin masarautar Fulɗe a ce kun fita ba tare da kun sha fura da nono ba? Haba dai, kuma kun san hakan ba abu ne mai yiwuwa. Habu ya faɗa yana mai miƙewa tsaye da niyyar fita don ya amso musu da kanshi. Hakan da Al'amin ya gani ne, gashi kuma shi ma ya san yanzu babban yaya zai iya kiransu. Kana idan ya ji ba su gama ba zai iya yin faɗa, ya sa sa miƙewa tsaye da sauri shi ma. Kana ya buɗe baki yana mai faɗin, a'a aboki, dan Allah kawai ka barta, dan ni kaina a ƙoshe nake. In ya so duk ran da muka dawo sai ka kawo mana har ta yau ɗin ma mu haɗa mu shanye duka. Kaga kenan mun yi biyan bashi ko? Alamin ya faɗa yana yar dariya. Hakan da Habu ya ji ne ya sa sa tsayawa yana mai jiwa ya kalle su. Kana ya buɗe baki yana mai faɗin, ka ji sa, sai ka ce da gaske dawowar za su yi. Cap, me zai hana mu dawowa? Ai kar ka cire tsammanin sake ganin mu a cikin satin nan ma mun dawo, domin kuwa mu dai mun ga wuri saboda na ga alamar brother ɗin nawa Hararar da ya ga Yarima Asad ya kwaɗa masa ce ta sanya su dakata daga faɗar abin da yake faɗi, yana mai kwashewa da dariya. Yayin da shi kuma Habu ya ce, "To Allah ya sa da gaske kake." Shi kuwa Yarima Asad shi ke waye gaba, yana mai riga su ficewa daga cikin ɗakin. Zuwan su ƙofar fada yayi daidai da lokacin da su babban yaya suka fito daga cikinta, kasancewar sun riga da sun gama cinikin. Don hatta da shanun ma an jera musu su a cikin mota. Hakan yasa gaba ɗayansu suka rankaya suka yi wurin motocinsu. To abokai, ya da tafiya ba tare da mun yi ko exchanging ɗin contact ba, ko kuwa dai ba kwa son abotar ta ɗore ne? Cewar Habu a lokacin da su Yarima Asad suke shirin shiga mota. Yana mai maraicewa, domin kuwa haka nan kawai ya ji baya son tafiyar tasu ko kaɗan, tamkar da ma can sun san juna. Sosai suka shiga ransa tun kallon farko da ya yi musu. Hakan yasa ya ji baya son alaƙar su ta tsaya iyakar yau. Barin ma Al'amin da yake uban surutu irinsa. "Sorry dan uwa, mu mun isa mu ce alaka ta ƙare iya yau bayan kana ji na ce maka mun ga iri?" Alamin ya faɗa yana gumtse dariya a bakinsa. Shi kuwa Yarima Asad yi ya tamkar bai ji abin da yake cewa ba, sai hannunsa ma da ya miƙa yana mai karɓar wayar babu Habu ƙirar iPhone 12, iPhone 12 Pro Max. Kana ya ce, "Sorry friend, mun manta ne." Ya karasa maganar fuskarsa ɗauke da murmushi, yana mai fara jero lambobinsa a cikin wayar Habu. Abin da bai taɓa yi ba kenan, wato rubuta wani nambarsa, sai dai ya baka katinsa idan ka so ka kira shi, amma haka nan kawai ya ga Habu ya girma wannan babin a wurinsa saboda yadda yake ganin wata irin kimarsa a cikin idanuwansa. Bai sani ba ko dan yadda ya tarbe su ne da hannu biyu ya mutunta su shi yasa yake jin haka. Yayin da a ƙasan zuciyarsa kuma har yanzu tunanin wannan 'yar fulanin ya ƙi wucewa daga cikinta, kamar yadda idanuwansa suka gaza manta hoton fuskarta. "Yauwa, to gashi nan nima sai ka kira ni in ya so sai in sai bata ka ko?" Yarima Asad ya faɗa yana mai miƙawa Habu wayar. Hakan kuwa aka yi, gaba ɗayansu suka sanya masa lambobin, shi kuma ya kira su suka yi saving ɗin tasa lambar. Kana suka shige cikin motarsu kamar yadda gaba ɗaya jama'ar tasu suka shige cikin mota. To sai na ji ku ko? Idan kuma ba ku dawo ba sai na ce ni sai na zo to. Habu ya faɗa yana mai ɗaga masa hannu a lokacin da suka fara tafiya. Su ma ɗago masa hannun suka yi gaba ɗayansu, fuskar su ɗauke da marmashi. Suna zuwa bakin gate ɗin fita daga cikin masarautar, Yarima Asad ya lumshe idanuwansa yana mai jingina da kujera saboda yadda ya ji gaba ɗaya jikinsa ya yi wani irin sanyi, ga zuciyarsa take masa ba daɗi ta yadda har yake jin tamkar ya yi mantuwa a masarautar. Shi kuwa Al'amin cikin farin ciki ya jiyo inda Yarima Asad yake yana mai faɗin, "Amma gaskiya Fulani akwai kirki da iya karrama bako, domin kuwa zan iya cewa tunda nake a rayuwata ban taɓa zuwa wurin da aka yi matuƙar karrama ni aka ji tamkar kar in tafi irin yadda aka mana a nan ba. Kai gaskiya ni dai sun burge ni kamar yadda garin nasu ya burge ni sosai." Ya faɗa yana mai sakin marmashi. Kana ya ɗora da cewar, "Yauwa, kai wai dan uwarka ma menene yasa ka ce ba wannan yarinyar bace ta kifo maka madara, bayan na ga ko kallon mutunci bata yi maka ba, ballantana har ta iya buɗe baki ta baka haƙuri ta juya ta tafi?" Alamin ya watso wa Yarima Asad tambaya bayan ya gama jero surutansa na farko bai kula sa ba, inda yake bai ɗago ya kalla ba, ballantana har ya sa ran zai ba su amsa. Asali ma shi ko jin abin da ya ce duka bai yi ba saboda yadda ya yi nisa a wurin tunanin wannan kyakkyawar halittar da ya arba da ita yau. Sosai yake jin bugun zuciyarsa na karuwa a duk lokacin da zai tuna ta. Ba shi da wani buri a yanzu wanda ya wuce ya ji ya manta da ita a zuciyarsa gaba ɗaya, kana kamanninta su ɓace daga cikin idanuwansa, amma sai dai kuma abin ya ƙi yiwuwa. Asali ma ji yake tamkar har yanzu tana tsaye a gabansa ne. Gashi kuma abin takaicin har kawo yanzu zuciyarsa ta gaza jin haushinta akan wulakancin da ta yi masa. Jin da Al'amin yayi Yarima Asad ya ƙi kula sa kwata-kwata ne ya sanya sa kama bakinsa ya shiru, yana mai janyo wayarsa ya fara shafa ta. Sai dai kuma shi kansa cike yake da tunanin abin da ya canza ɗan uwan nasa a lokaci guda a cikin zuciyarsa. Masarautar Yamma. Zaune Joran Yamma yake a gaban Lami ɗansu yana kora masa bayanin yadda suka yi da Gimbiya Hadiyar, kansa durƙushe a ƙasa, yayin da shi kuma Lami ɗan Yamma yake zaune akan wata haɗaɗɗiyar kujera, fuskar nan tasa babu alamun annuri saboda jin irin tarbar da aka yi wa ɗan nasa mafi soyuwa a ransa. Girgiza kai yayi a daidai lokacin da Jauran Yamma ya tsaya da bayanin nasa. Kana ya ɗan juyar da kansa gefe yana mai fesar da wata zazzafar iska daga cikin bakinsa, sannan ya buɗe baki idanuwansa akan fuskar ɗan nasa yana mai faɗin, "To shi Lamiɗo Suleiman ɗin ya ji labarin yadda kuka yi da ita ne?" "A'a baffa, kawai na taho ne bayan na yi masa sallama." Jauran Yamma ya faɗa har lokacin kansa durƙushe a ƙasa, yayin da shi kuma Lamido ya girgiza kansa. Kana daga bisani ya buɗe bakinsa yana mai faɗin, Tom shi kenan, gwanda da baka faɗa masa ba, domin kuwa babu amfanin ya sani ɗin, tunda ba dakatar da waccan zai yi ba, saboda dama ana neman abokin takara ne. Sai dai kuma ina son ka kwantar da hankalinka, kar ka kuskura ka bari maganganunta su sanya ya maka gwiwa har ka yi tunanin ba za ta zamto mallakinka ba, domin kuwa tun farkon kafuwar ahalinmu a cikin masarautar nan har kawo yau,
babu wani tarihi da ya nuna cewa ya taɓa bugun shaɗi bai yi nasara ba, don haka kuwa ba za a taɓa farawa a kanka ba, domin kuwa bulalanmu ba irin sauran bulalan ba ne, saboda haka tun yau ma zan sa a nemo su a fara tsima su, ta yadda muddin suka hau jikin mutum ko waye shi sai ya koka, sai ya san ya yi gamo da maza. Don haka tashi ka je ka kwantar da hankalinka, nasara na tattare da kai. Ya ƙarasa magana yana mai ɗan bubbuga kafaɗarsa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi.